Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila. Babi na 33. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, baya mun tsaya inda shi ke juya mata baya, shi ma yana hawaye. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Bai son zuciyarsa ta ruɗe sa bayan ya san gaskiyar cewa a cikin addinin Musulunci babban zunubi ne son matar wani ko kuma keɓancewa da ita. Halima, daga yau ni Muhammad ba zan ƙara keɓancewa da ke ba har sai gaskiya ya fito. Idan har ya tabbata Alhaji Waziri ya sake ki, kina nan a matsayin matata. Idan kuma bai sake ki ba, sai ya ɗan juyo ya kalle ta, sannan ya ɗauke kai tare da faɗin, kin haramta a gare ni, ma'ana babu aure har abada a tsakaninmu. Sai dai idan ba rayuwar Muhammadu ko kuma kun rabu, wanda ba a fatan haka. Yana gama faɗin haka ya shige ɗakinsa yana jin zafi a zuciyarsa. Halima kuwa kuka take yi, domin sai yanzu ta soma hasaso komai a kanta. Cikin sauri ta miƙe ta dawo ɗaki. Babu kowa a falo. Hafsa ta ja Aisha ɗaki tana mata nasiha cikin dabaru. Kai tsaye ɗakin da ta shige ta ɗauko tsohon akwatinta ta shiga hargitsawa. Har ta fiddo da takardar sakin ta shiga ƙarewa kowace alphabet kallo. Gabanta na faɗuwa. Tabbas wannan ba rubutun Muhammad ba ne. Wani irin kuka ta fashe da shi tana tuno alkhairin Sheikh da kuma kamala da mutuncinsa. Da a ce zaɓi za a bata tsakaninsu, ita kanta ta san duk da tana son Muhammad, amma alkhairan Sheikh da sadaukarwar da ya mata zai saka ta zaɓe shi akan Muhammad. Duk da kuwa shi ma Muhammad ɗin ya mata abin da ba za ta iya biyansa ba har abada. Daren ranar mutane da dama ba su yi bacci ba. Daga ciki akwai Alhaji Nuruddin, Aisha, Samir, Momi, Mom da ke cikin cell, da kuma Asma'u da Asfa, wanda su farin ciki ne ya hana su bacci isasshe. Ladidi ba ƙaramin duka ta ci ba a hannun polisawan nan. Daga ita sai waya suka barta. Gaba ɗaya guraye da kuma abubuwan tsafinta sun kwashe. Haka yasa bata iya dabaran ɓacewa ba, kamar yadda ta ƙudurta akan da an kulle ta za ta fito da kayanta ta yi tsafi ta ɓace. Ta je ta sake shiri don ta yi rantsuwa wannan karan har Aisha za a kama mata, ta yadda duk abin da ta saka ta za ta yi shi babu musu. Sai dai Allah bai bata dama ba. 'Yan sandan nan suka yi mata duka suka kuma kwance kayan tsafin. Washe gari aka tura su court, sai dai an ɗaga ƙarar nan da mako 2 saboda rashin lafiyan Alhaji Muhammad Wazirin da ke kwance a asibiti. Kullum Samir sai ya je gidan Sheikh Wakili ya gaida mahaifiyarsa, wanda wata shakuwa ta shiga tsakaninsu mai ƙarfi. Yayin da gefe guda kuma Asma'u yake matuƙar son gani, amma duk zuwansa bai samun ganinta, ko da kuwa ya je ɗakin surukan nasa Asfa domin gaishe ta. Asma'u da ta tabbatar yana gidan take shigewa ɗaki ta ɓoye, don wani irin kunyansa take ji. Don sai yanzu haukan da take yi lokacin da take tunanin ai ba lafiya yake ba, bai sani ba. Sai yanzu ya dawo kanta. Musamman wani lokacin da take wanka a gabansa, idan ta je yi masa nasa, duk da kuwa ba duka kayanta take cirewa ba, tana barin fan, sai kuma ta juya masa baya. Satin Alhaji Muhammad 1 da kwana 3 ya matsa a sallame shi, kasancewar alhamdulillah ya samu sauƙi. Gaba ɗaya hankalinsa yana wajen Halima. Gani yake idan ya cika zama a asibitin shi kenan an gama ƙwace masa mata. Ana sallama direct gidan Sheikh Wakili ya wuce. Sheikh Wakili ba yabo ba fallasa ya amshe sa tare da tambayansa ƙarfin jiki. Bayan nan ya duka ya shiga roƙonsa tare da masa rantsuwa shi bai saki Halimatu ba. Sheikh Wakili ya ɗaga waya ya kira Halimatu, ta maimaita sak abin da ta faɗa Sheikh ɗin, tare da miƙa masa takardar sakin. Duk da kuwa ta san ba handwriting ɗinsa ba ne a jiki. Sharaf Alhaji Muhammad ya fisge tare da karantawa. Jifa ya da takardar tare da faɗin, ahab, wallahi wannan ba rubutuna ba ne. Wannan Ladidi ce ta rubuta shi ba ni ba. Ai dama za mu shiga kotu nan da kwana 3 da ita. Gyara zama Sheikh ya tare faɗin, to ai alhamdulillah. Idan an yi zaman kotu insha Allah ko ma menene za mu ji a bakin ita Ladidin. A haka suka tsayar da magana. Kotu. Kotun cike yake maƙil, mutane kamar ƙasa.
An yi cincirindo. Kasancewar shari'ar na manyan mutane ne kuma sanannu. Shi yasa aka cika har da 'yan jaridu. Aisha ce kawai bata wajen, tana gida. Wani mugun zazzaɓi ya kama ta. Har wani irin karkarwa take yi. Asfa, Malama Hafsa da kuma Farida ne a kanta suna kuka don sun san cewa dole ne ta shiga wannan yanayi. A ce uwarka ce ake tuhuma da mugayen halaye da bala'i haka. Ita da Junaid ba ƙaramin abin tausayi ba ne. A kotu kuwa, Alhaji Muhammad Waziri, Alhaji Nuruddin, Asma'u, Samir, Lukman da kuma sauran mutane. Ladidi kuwa da ta wani irin baƙiƙirin ga fuskanta a mokwaɗe. Tsabar duka a cikin akwatin tuhuma. Zuwan alƙali ne ya sa gaba ɗaya jama'a suka miƙe. Alhaji Nuruddin da Asma'u ba ƙaramin mamaki suka yi ba da ganin Dadi, mahaifin Usaimin marigayi. Shi ne alƙalin, ba su taɓa sanin haka ba sam. Bayan ya zauna, mai karanto ƙara ya karanto. Tun kamin ya gama kotu ta kace da hayaniya. Wasu na faɗin a miƙo musu Ladidi su kashe ta kowa ya huta. Sabida barin irin ta a doron ƙasa fitina da bala'i ne. Sai da alƙali ya tsawatar sannan aka yi tsit. Kallon Ladidi ya yi tare da faɗin, "Kin ji abin da ake tuhumar ki da shi. Shin kin amince ko kuma kina da ja?" Sai da ta kalli jama'a sannan ta dawo da kallonta zuwa wajen alƙali. Tare da faɗin, "Ni ban san komai akan haka ba. Sharri kawai ake min. Idan kuma gaskiya ne, mecece hujjarsu?" Rubutu alƙali ya yi tare da faɗin, "Shin wacce ake da ƙara tana da lauya ne?" Girgiza kai Ladidi ta yi tare da faɗin, "Ban da shi, kuma bana buƙata. Zan iya kare kaina." Sai da alƙali ya mata kallon daƙiƙu sannan ya mai da kallonsa zuwa ga lauyan mai ƙara. Tare da faɗin, "Ko mai ƙara yana da lauya?" Lauyan mai ƙara ya miƙe tare da faɗin, "Sunana Barista Nasir Ayan Nasir. Ni ne lauyan wanda yake ƙara." Mai shari'a ya kalli Barista Ayan tare da faɗin, "Ko lauyan mai ƙara yana da wani abun faɗi ko kuma tambaya ga wacce ake tuhuma?" Barista Ayan ya ɗan duka alamar girmamawa tare da faɗin, "Eh ya mai girma mai shari'a." Ya faɗa haka ne tare da fitowa ya nufi wajen Ladidi. Da kallo ɗaya ta yi wa Ayan da Nasir. "Ko zan iya sanin cikakken sunanki?" Sai da ta sunkuyar da kai sannan ta ce, "Sunana Adawiya Shu'aibu Waziri. Amma an fi sani na da Ladidi kasancewar ranar Lahadi aka haife ni." Jinjina kai Barista Ayan ne tare da faɗin, "Menene dangantakarki da Alhaji Muhammad Waziri?" Sai da ta kallo wajen da yake ta kau da kai tare da faɗin, "Shi ɗin mijina ne kuma ɗan uwana, kakanmu ɗaya. Auren zumunci aka mana." Murmushi Barista Ayan ya tare da ƙara jeho mata tambaya. "Kenan ba soyayya kuka yi ba, auren haɗi ne aka yi muku?" Sai da ta kalli cikin idon Ayan, a zuciyarta tana faɗin, lallai. Da kayan tsafi na yana hannuna, da sai dai buzunka. Ƙaramin yaro wanda ko Samir ya girme masa, ko kuma su zo sa'a shine yake min waɗannan banzan maganganu. Amma a zahiri sai cewa ta eh, amma bayan aure mun fahimci junanmu domin mun yi zama na amana. Wani dariya Barista ne ya tare da faɗin, "Amanar ce ta sa kika yi ƙoƙarin kashe sa? Amanar ce ta sa kika raba sa da matarsa bayan kin saka 'yan fashi sun yi mata fyaɗe? Amanar ce ta sa kika jefi ɗansa da tsafi har kika saka masa cutar ɓarin jiki? Sannan kika yi amfani da tsafi kika karya surukarsa? Shi ma kuma kika caka masa wuƙa a ciki. Amanar ce ta sa kika rubuta saki kika ba matarsa a matsayin shi ya sake ta?" Wani kallo Ladidi ta bi shi da shi tare da faɗin, "Ban san an yi haka ba, sharri ake min." Barista ne kalli mai shari'a tare da faɗin, "Ina da hujjojin da zai tabbatar wa kotu wacce ake tuhuma ta aikata abin da ake tuhumar ta da shi. Idan kotu ta bani dama zan gabatar da su a nan gabanta." Alƙali ya kalli Barista Ayan tare da faɗin, "Kotu ta baka dama." "Na gode ya mai girma mai shari'a." Sannan ya kalli jama'a tare da faɗin, "Idan Asma'u tana kusa ta fito domin ta bada shaida." Gaban Asma'u faɗuwa kawai yake har ta isa gaban ɗan akwatin bada shaida. Ƙur'ani aka miƙa mata ta yi rantsuwa tare da faɗin za ta faɗi gaskiyar abin da ta sani. Barista ya ƙarasa gabanta tare da faɗin, "Ko za ki faɗa wa kotu cikakken sunanki da kuma alaƙarki da Alhaji Muhammad Waziri?" Kallon Barista Ayan ta yi tare da faɗin, "Sunana Asma'u Nuruddin. Ni suruka ce ga Alhaji Muhammad Waziri, ma'ana matar ɗansa." Daga nan Asma'u ta shiga ba kotu labarin tun ranar da ta ga Ladidi da kuma magungunan da ta yi ta bata akan ta ba Samir ɗin.
Ita kuma tana flushing ɗinsu. Har dukan da ta yi wa Samir da kuma tona kanta asirin da ta riƙa yi har Aisha ta ji, da kuma attempting kashe kai da Aishan ta yi. Har zuwa biyo su sabon gida da ta yi da kuma duk abin da ta yi ɗin. Gaba ɗaya kotu ta hautsi ne da maganganu da kuma tur da halin Ladidi. Bayan alƙali ya tsawatar, Asma'u ta koma wajen zamanta. Barista Ayan ne kiran Alhaji Waziri domin ya bada shaida. Sai abin ya bawa kowa mamaki shine kamun Alhaji Waziri ya fito suka ga Aisha ta kutso ta cikin jama'a, ta shigo tare da faɗin, "Ya mai girma mai shari'a, ina da shaidar da zan bada." Girgiza mata kai Samir ya dinga yi, domin sun riga sun gama magana da Dad akan ba za a fito da bidiyon Ladidi ba ko don sabida Aisha. Haka ya saka ya goge a wayansa. Sai dai abin da bai sani ba, Aisha ta ɗauki wayan mahaifin nata ba tare da sani ba ta sake tura bidiyon. Gaba ɗaya idanun jama'a ya dawo kanta. Bayan an bata dama, sai ta kalli mahaifiyarta, idanunta yana zubar da hawaye tare da faɗin, "Ya Allah, ka san dalilina na faɗin gaskiya. Ya Allah, kar ka hukunta ni akan haka. Ya Allah, ka yafe min. Wallahi ina ƙaunar mahaifiyata fiye da komai. Sai dai ban san ta ci gaba da rayuwa a cikin wannan mummunar rayuwa." Tana gama faɗin haka tare da fara bada labarin abin da ta sani, kamar yadda Aisha ta faɗi, har da kuma bidiyon da Aisha ta ɗauka. Hannunta na rawa ta miƙa barista Ayan, shi kuma ya kai wa alƙali. Alƙali na karɓa ta fashe da kuka ta durƙushe a wajen. Da wani irin ihu Ladidi ta soma magana. "Kukan me kike yi? Kukan munafunci? Bayan kin kware wa mahaifiyarki baya? Allah ya tsine miki Aisha. Allah ya tsine miki albarka. Allah ya hana ki farin ciki har mutuwarki Aisha." Wani irin ihun kuka Aisha ta saki tare da ɗiba da gudu ta nufi wajen mahaifiyar nata tana faɗin, "Ki yafe min mom. Bakinki a kaina kamar yankan wuƙa haka yake. Na gwammaci ki min addu'ar mutuwa da ki tsine min. Dan girman Allah ki yafe min mom. Ban yi hakan dan tozarta ki ba, sai dai in cece ki mom. Dan Allah ki tuba mom. Bana son ki shiga wuta ne shi yasa na yi abin da nake ganin ya dace. Ki yafe min mom, dan alfarmar Ubangiji." Sosai take kuka, jama'ar da ke wajen na taya ta. Wasu na ce mata ta kwantar da hankalinta. Babu abin da bakin uwarta zai yi mata. Alhaji Waziri shi ya zo ya kama Aisha ya rungume, shi ma yana hawaye. Samir kuwa kamar yaro shi da Lukman haka suke kukan tausayin Aisha. Hatta Momi Hafsat kuka take haddasa sheƙa duk na tausayin Aisha. Bayan alƙali ya tsawatar da ƙyar, sannan ya yi rubuce-rubuce, ya ɗago ya kalli Ladidi tare da faɗin, "Kin amince da tuhumar da ake miki bisa hujjoji?" Kasancewar ta san yanzu komai ya ƙwace mata, sai ta shiga faɗin, "Eh, na aikata komai. Duk abin da ake tuhumata da shi na aikata. Kuma bana nadama, ba zan taɓa nadama ba har ƙarshen rayuwata. Ni nadama ta ɗaya ne na rashin kashe Muhammad Waziri da ɗan shi da kuma matar shi Halima. Da zan samu dama yanzu ta minti 30 kacal, wallahi sai na ga bayan su." Tsawa alƙali ya yi mata tare da faɗin, "Ke kin san a inda kike? Nan kotu ne ba gidan ubanki ba." Shiru tai tana mazurai, alƙali ya ce, "Bayan sauraron ƙara da kuma hujjoji, kotu ta yanke wa Ladidi hukuncin kisa ta hanyar rataya ranar 20 ga watan Janairu 2021. Sannan Halimatu, mata ga Alhaji Muhammad Waziri, za ta yi idda na wata 3 sannan ta koma gidan tsohon mijinta. Kuma addini ya ba Muhammad Waziri 'ya'yan da ta haifa da wasu sabida auren shi akan ta ta haife su. Sai dai idan akwai kyakkyawan fahimta a tsakani Alhaji Muhammad da kuma shi Sheikh ɗin." Yana gama faɗin haka ya buga abin da ke gabansa ya miƙe. Aisha kuka take yi kamar rayuwarta zai bar jikinsa. Duk lalacewar uwa, ita ɗin uwa ce. Maganar abin da mom ta yi babu inda bai zaga ba. Kowa sai Allah wadai yake yi da halinta. Wasu kai tsaye ma suke cewa Allah ya tsine mata albarka, yayin da wasu suke cewa kada a jinkirta mata hukunci, a kashe ta kawai. Kasancewar sai ta yi sati 2 a gidan kaso da horo mai tsanani kuma a kashe ta. Samir hannun Aisha ya kama saboda 'yan jarida da suka yi mata sha ita da Dan. Sai kakkare fuskanta take yi tana kuka. Da ƙyar iya janye ta, duk da haka sai da 'yan jarida suka bi bayan su yiwu suna faɗin, "Yallaɓai Samir, me zaka ce da wannan hukunci da aka yi wa matar babanka? Shin ya yi maka, kana ganin an yi maka adalci bisa abin da ta yi maka? Ko kuma idan da za a baka dama, za ka zaɓi wani hukunci?" Ba tare da Samir ya ce kuma ya ba ya buɗe mota. Ya saka Aisha a ciki tare da kallon Lukman da shi ma ya biyo su ya ce, "Ka shiga aka kai ta gidan shi. Shi ya ce a kai ta wajensa. Don Allah ka kwantar mata da hankali kamun ku isa." Ba tare da Lukman ya ce komai ba ya shiga motar.
'Yan jarida zagaye motar suka yi suna jewa wa Aisha tambayoyi da take ji da ma ta zama kurma ko ta huta da jin irin waɗannan tambayoyin da ake mata. Shin kina jin wani abu akan hukuncin da aka yi wa mamanki? Ya kika ji lokacin da kika zama ke ce babbar shaida akan abin da mahaifiyarki ta aikata? Kina ganin an yi mata adalci ko kuma ta cancanci hukunci? Gashi ta tsine miki a wani irin jan motar Lukman yayi sai da suka ja baya a firgice suka ba su hanya suka wuce. Samir ma komawa yayi wajen Dad da shi ma sun zagaye shi ɗin da Alhaji Nuruddin da Momi har da Junaid wanda ya durƙushe yana kuka saboda irin tambayoyin da suke masa. Yaya kake ji a zuciyarka da ka kasance baka da uba? Yaya kake jin zuciyarka a yanzu? Haka kuma me zaka iya cewa game da hukuncin da aka yi wacce ta yi sanadiyyar cikinka wanda ba a san takamaimai wane ne ubanka ba a cikin 'yan fashin? A mugun tsawace Samir ke wa 'yan jaridu ihu yana tutture su. Ya ma rasa wa zai fara karewa, Momi, Junaid ko kuma Dadi da gaba ɗaya hankalinsa a tashi. Alhaji Nuruddin shi ya kama Dadi ya kai sa motarsa ya saka, kana ya zagaya gidan direba ya shiga ya tada mota. Yayin da Samir ya kama hannayen Momi da kuma Junaid, shi ma ya hanyar mota da su, still kuma 'yan jaridan suna biye da su. Kai tsaye gidan alkali ya nufa da su. Kasancewar alkali Dadi mahaifin Usaimin ya ce duk su same shi a can har da Sheik ɗin. Kasancewar Dadi ya riga su isa gida, tuni ya tattaro duka 'ya'yansa mata ya saka su suka share falon baƙi tas, sannan ya sa suka yi ruwa abinci a ajiye a can ɗin. Darma ta shiga yi wa Halimatu magana a kunne. ‘Yar uwa, wasu baƙi za mu yi yau kuma a gidan nan. Ware hannu Halimatu ta yi tare da faɗin, ban sani ba fa. Sai dai kawai mu zuba idanu mu jira zuwan su. Alhaji Nuruddin kuwa suna fita daga cikin court ya yi saurin yin fakin a gefen hanya. Tare da fiddo waya ya kira Baba Mada. Assalamu alaikum Malam Mada. Ka yi haƙuri ban neme ka ba. Za mu wuce. Hankalina ne ya tashi amma ga mu a bakin titi, ka yi sauri don Allah sai mu wuce. Da cewa Baba Mada ya amsa. Amma sai Alhaji Nuruddin ya ji kamar kuka Baba Madan ke yi. Dama tare suka zo kotun da shi. Dan shi kansa Alhaji Nuruddin bai san dalilin gayyatar Baba Madan kotun ba. Shi dai kawai ya ji ba zai iya zuwa shi kaɗai ba sai da ɗan rakiya. Kuma sai ya ji da Baba Madan zai iya zuwa. Ko da Baba Mada ya iso wajen mota, gidan baya ya buɗe ya shiga. Kasancewar Alhaji Muhammad da gidan gaba ne. Kuma Alhaji Nuruddin ɗin shi ke driving. Malam Muda, lafiya na ga kamar kuka kake yi? Ko in ce kake? Haka nan Alhaji Muhammad Waziri ya ji gabansa ya faɗi. Sai saurin juyawa suka haɗa idanu da Baba Muda. Da mugun sauri ya ɓalle murfin motar gaba tare da buɗe ƙofar baya. Ya zube gwiwoyinsa a ƙasa ya fashe da kuka yana faɗin, Baba, dama kana raye? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, don girman Ubangiji ka yafe min. Na kasa riƙe amanar da ka bani. Ka yi gudun gara ka faɗa zau. Maybe da Maɗiba ka bawa auren giɗi, da wannan mummunan abu bai faru da gidan ba. Wallahi Baba, mun je har 'yan Jamboliyo amma babu kai. An ce Maɗiba ya kashe ku, ya kore dabbobinku ya bar garin. Halima ta yi kukan rashin ku kamar za ta bi ku. Ya Halima za ta ji idan ta san kana raye? Ya ƙarasa yana mai fashewa da kuka. Baban Muda ya ɗago tare da faɗin, baka yi laifin komai ba Muhammadu, baka da laifi. Kada ka yi saɓo. Wallahi ko da ba kai ne ka auri Halimatu ba, wannan abu sai ya same ta ta wani hanyar daban, domin ƙaddaranta ne. Wallahi ni na fi jin tausayin Junaidu ma da wannan yarinya taka da ta ba da shaida akan ita gidan. Koma ka shiga mota Muhammad, yanzu idanun kowa akan ka yake. Kar ka cire tsammani yanzu haka wani na ɗaukar ka a waya. Shiga mota mu isa gida ka ji. Ba tare da ya musa ba, Alhaji Muhammad ya miƙe ya buɗe gidan gaba ya shiga mota. Shi kuwa Alhaji Nuruddin sai mamaki ya cika sa. Kallon Alhaji Muhammad ya tare da faɗin, dama ka san Malam Muda ne? Jinjina kai Alhaji Muhammad Waziri ya yi tare da faɗin, shi ne mahaifin Halima, ma'ana sirikina ne shi. Saurin kallon Baba Muda ya yi tare da faɗin, ban taɓa sanin haka ba, baka bani labarin komai akan danginka ba. Murmushi Baba Muda ya yi tare da faɗin, baka taɓa tambaya ta akan dangina ba, shi yasa ban taɓa baka labari ba. Duk da cewa ma ba wani lokaci muke samu da kai mai tsayi ba. Baka cika zama a ƙasar ba. Jinjina kai Alhaji Nuruddin ya yi tare da faɗin, haka ne tabbas, sannan ya tada mota suka yi gida alƙali Dadi. A cikin gidan suka yi fakin motarsu. Babu jimawa motar Sheikh Wakili ta shigo, wanda malam ne ke driving. A ciki akwai Malama Hajara mahaifiyar Farida.
Da ita kanta Farida, Hafsat, Avid da Adil, da kuma Asma'u da Asfa da kuma Hajiya Yaya. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin.